Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 16 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiyya. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya dokar takaita zirga-zirga a jihar daga ƙarfe 6 na safiyar yau Asabar zuwa ƙarfe 7 na yammacin yau ɗin. Babban mataimakin gwamnan jihar na musamman kan yaɗa labarai, Abdullahi Yunus Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce gwamnatin ta sanya dokar ne sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi 23 da za a gudanar a faɗin jihar. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya amince da naira 85,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar George Nweke ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Fubara ya amince da mafi ƙarancin albashi ne a yayin wata ganawar sirri da ya yi da ƙungiyar ƙwadago da manyan jami'an gwamnatin jihar. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana nuna takaicinsa kan yadda Najeriya ke tafiya babu shugaba da mataimaki a fadar gwamnatin ƙasar. Obi ya bayyana hakan ne ta cikin wata wallafa da ya a shafinsa na X a jiya Juma'a. A cikin wallafar ta, Obi ya bayyana damuwa bisa yadda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi ya bar ƙasar ba tare da shugaba Tinubu ya dawo daga tafiyar da ya yi ba. Jam'iyyar Labour Party ta musanta jita-jitar da ake yi mata na cewa tana yi wa jam'iyyar APC aiki a ɓoye. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wato sanarwa da jam'iyyar ta wallafa a shafinta na X a jiya Juma'a. Ta ce ana yaɗa jita-jita ne domin zubar da ƙimar jam'iyyar. Hedikwatar tsaro ta ƙasa ta ce jami'an soji na ci gaba da samun nasara a yaƙi da 'yan ta'adda da suke yi a arewacin ƙasar. Mai magana da yawun hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Juma'a. Sanarwar ta ce jami'an soji sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 96 tare da kama wasu 227 da ake zargi da aikata manyan laifuka, da kuɓutar da mutane 157 da aka yi garkuwa da su, da kuma ƙwato makamai iri daban-daban guda 71 da harsasai 1,463. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai Ahmad Murtala Ibrahim da ya sada da ku. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu hutun ƙarshen mako cikin ƙoshin lafiya.